Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ƙarancin ruwan sama da aka samu a jamhuriyar ta Nijar ya fara samar da fari a jamhuriyar Nijar ɗin, inda aka samu tsaikon ruwan sama da aka samu a cikin makonni 2 zuwa 3 da suka gabata ya haddasa fari a cikin gonakin wasu jihohin jamhuriyar Nijar, inda har ta kai a wasu wuraren yabanyar da ke gonakin ta fara bushewa, inda har ta kai ta kawo kududdufai sun fara ƙafewa. Jamhuriyar Nijar ɗin dai ƙasa ce wadda ake fama da zafi inda suke da sahara, sannan kuma ƙarancin ruwan da aka samu na makonni 2 zuwa 3 ya haddasa bushewar gonaki a jamhuriyar Nijar ɗin. To jama'a, sai ku biyo mu domin samun cikakken rahoton namu da masana daga jamhuriyar ta Nijar. Jama'a, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. Jama'a, muna roƙon ku da ku danna mana alamar like domin jin daɗin shirye-shiryen namu. To jama'a, sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu, inda za ku ji mu tare da masana daga jamhuriyar ta Nijar ɗin.
Wannan tsawon lokaci da aka ɗauka ba a samu ruwan saman ba ya fi yin illa ne ga masu karamar damana da kuma wurare masu tauri sosai, inda gonakai da dama suka fara bushewa, lamarin da ya sanya gwiwar manoma, kamar yadda Malam Abdu, ɗaya daga cikin manoman Damagaram, ke cewa.
Al'amarin ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda gaskiya muna cikin fari sosai. Wannan gonakan nan da su ne muka dogara, ko kaɗan bakin gani, saboda duka komai abincin gaskiya ya yaushe wani abin ya fara faɗuwa ma da ya ciki, kuma gashi sun ka takunkumi sun garkama ƙasar tamu, abincin ya tashin gwaurin zabi.
Ruwan ya yanke ne a lokacin da yabanya take matuƙar buƙatar shi, misali hatsi ya fara dusa, wake ya fara bazarar san shi. Alhaji Kolo Kacalla shine malamin gidan gona a garin Damagaram ta Kaya, ya ce abin ba kyan gani a wajen su.
Akwai shi ruwa, shuka yanzu suna son ruwa sosai ma, tunda waɗansu guraren nan hatsin ya nuna alamun bushewa, kenan ana so a samu ruwa cikin 'yan kwanakin nan. Ana son da ruwa masu ƙarfi wanda za su samu su farfaɗo da abubuwan nan. Ruwa manya ko uku aka samu masu lafiya da yana gani zai kai ƙarshen yanzu. Sannan wani gurin har yanzu hatsin ƙanana.
Jihar Damagaram, kamar sauran jihohin na ƙasa, ana fuskantar wannan al'amari da su kansu masanan aikin noma ke dangantawa da iftila'i. Ibrahim Musa shine daraktan gidan gona a jihar Damagaram, ya tabbatar da faruwar wannan al'amari a wurare da dama.
Mun samu rashin sécheresse kenan da muka ce karamcin ruwa. A nan kewayen Zandar ma akwai inda an samu kwana wajen 16 wanda ba samu ruwa ba. Sannan akwai kuma, Allah da nashi iko, akwai inda ruwa suka yi yawa.
To ko yaya za a fassara irin wannan al'amari bayan da su kansu masana hasashen yanayi sun yi hasashen cewar damanar ta bana za ta kare da ruwa? Muhammad Lawan Gabciya Kacalla shine daraktan hukumar hasashen yanayi ta ƙasa, cewa da Meteo.
Lalle akwai gurare da aka gani lalle samu ƙarancin ruwa ko kuma tsayuwar ruwa mai kofari wanda yake addabar su. Lalle akwai wani abu da yake faruwa wanda ya zo mana bana a gaggauce, ba mu yi tsammani ba abin nan zai kasancewa yanzu. A can yake a tekun Pacific akwai shekarar da ake samun zafin ruwa a wanda ya karu. Wanda zafin ya karu shi ake ce ma El Nino. Lalle wannan abu ya faru, ya kasance za gani yana rage mana ƙarfin ruwa da muke samu a nan wuraren a Afirka ta Yamma da Sahel. Abu ne wanda yake wakana kamar shekara 2 zuwa shekara 5 zuwa 7 haka yana dawowa. To bana lalle abin da yana nan ya dawo, shi ne yake rage ƙarfin ruwan da ake samu, da saboda shi aikin shi kenan ya rage a nan guri kuma ya ƙara a wasu guri.
Baya ga farin, an samu ɓullar cije-cije a wurare da dama wanda za su iya ƙasar damanar ta bana, kamar da yadda Malam Ibrahim Musa, daraktan gidan gona a jihar Damagaram, ke shaidawa.
Lalle mun samu cije-cije can da nan, kuma duk abin da ya adaba mu shine hwara da wannan tsutsal. Kenan lokacin da ruwa sun fara ja da baya, za a samu hwarar da take cikin shaya wadda take kinkashiya sai ta huto da cikin wannan cawa sai ta shigo gona. Haka muka samu kanmu a department kin Gure, department kin Tanut da ɓangare guda na department kin Damagaram ta Kaya.
A yanzu haka dai manoma da dama sun zura ido suna kallon sarautar Allah tare da fatan dawowa ruwa don su samu abinci, ganin halin tsadar abincin da ake fuskanta a ƙasar ta Nijar da ke fama da takunkumin sai yawo.